أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya da sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Kamar yadda 'yan uwa wato suka ga labarai a labarai wato da muka yi yaɗa na kama shi wannan zindikin yaron Nasiru Ado, wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa maganganun da kafaran can farko ma ba su gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To alhamdulillah, cikin yaddan Allah yau kusan ya shiga hannu, jami'an tsaro sun yi ram da shi, duk da ya yi ta ƙoƙarin kakkara kansa, amma dai bai karu ba. A wannan lokaci an garkame shi, an riƙe shi. To amma abin da zai baka mamaki, inda za ka san wa'annan 'yan bidi'an annabi baya gabansu kwata-kwata, cewa da suke yi annabi ai wato jallayi ne, tsinannu munafukai, wallahi ƙarya suke yi. Cewa ai in an taɓa annabi, annabi jallayi ne, in aka taɓa annabi ba ma haƙuri, ba afuwa, makari da maɗatai, ba irin maganar da ba su faɗa ba. Da haka bayan an garkame shi an kame shi, to sun san yin da suka shiga suka fita, sai da suka je suka nemi belin ɗinsa aka sake shi. Sai da suka san yin da suka yi suka fita suka je wato suka kwato shi, suka karɓo shi a gurin jami'an tsaro. To albishir da muke gaya musu shine, wallahi bai ci banza ba, bai ci banza ba. Ba da za a yi ya ci mutuncin annabi, ya damɓara wa annabi magana mummunan zance, a ce kuma wai ya ci bulus, wanda su Abu Jahal ma ba su faɗi irin wannan magana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To amma da yake munafukai ne, tsinannu ne, Allah bayi ransu, annabi bayi ransu, shine suka je suka yi kutun kutun, suka yi kutun gwila, sai da suka kwato shi a hannun jami'an tsaro. To muna ƙara muku albishir, wallahi wallahi bai ci bulus ba, bare taɓa zagin annabi wato ya zauna lafiya ba. Ɗan kiran da za mu yi wa jami'an tsaro a daidai nan gurin shine, lallai jami'an tsaro ku tsaya ku yi aikin ku cikin adalci. Duk abin da ya yi kyau ku ne, duk abin da ya ɓaci ma ku ne. Wannan matsala na wannan bawan Allah da ya ɓatanci wa annabi ba matsala ba ce ta abin wasa, ba matsala ba ce ta siyasa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na kowa da kowa ne, ya shafi 'yan Bauchi, ya shafi 'yan Najeriya, ya shafi 'yan duniya gabaki ɗaya. Da haka annabi ba wai na mutum ɗaya ba ne. Kar ku yi wasa da lamarin wannan mutumin, kar ku yi wasa da ƙadiyar wannan mutumin. Abin da muke kira shi ne, ba mu ce a kama shi ko a kashe shi kamar yadda su suke ta faɗa a sharin da suka kulla ba. Cewa muka yi a tura shi wato gaban alƙali, alƙali ya hukunta shi akan wannan magana da ya faɗa ta cin mutunci wa annabi. A tura shi gaban alkali ya hukunta shi akan wannan mummunan magana da ya faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba matsala ba ce ta wasa. Matasa a koda yaushe suna fitowa suna surutayya, a haka a haka fitina take tashi. Ku yi serious jami'an tsaro da wannan matsalan wannan mutumin. Kamar inda na faɗa dama, duk zancen da suke cewa annabi shi jallayi ne kaza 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 kaza, wallahi sun billahi ƙarya ne. Wa'annan shehunan sun su ne a ransu, amma ba ruwansu da annabi. In ba renin hankali da renin wayo ba, ɗan ɗarika ne dama shi zai ce wai Annabi Muhammadu sallallahu shi ne sama da komi, shi ne sama da kowa. To sun je sun karɓo shi, amma tabbas wallahi sun billahi an kama shi, jami'an tsaro sun naɗe shi, amma sun je sun yi yin da suka shiga suka fita suka je suka karɓo shi. Kamar inda na faɗa, yadda za ga annabin ba shi ne a ransu ba kwata-kwata. Wannan fa munafiki maɗatai ƙararai fito ya ce ya yi kuskure, amma kuma su da baka ne. To mun ji wanda ya su da baka a janibin annabi, me hukuncinsa? Mun ji ya yi su da baka, me hukuncinsa? Daga bakinka a ɗebo kasassunan ka mana a hukunta shi da shi.
Wanda kai a irin fatawanka cewa kake ko da kuskure ma mutum ko da ya tuba sai an kashe shi, karar ka fito kana faɗa. Amma da yake naku ne yanzu, ba wai Allah da annabi muna tsakanin su, wai su bul da baka yi, wai su bul da baka yi. So muna ƙara kira ga jami'an tsaro, lallai kar su ɗauki wannan matsalan wannan yaron da su wato da wasa. Kada zamanto sun yi rashin serious da maganan wannan yaron. Kamar yadda na faɗa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na kowa da kowa ne, na jama'an garin Bauchi ne, na jama'an ko'ina ne, ba wai na wasu mutane daban ba ne. Kafin jama'a su je ga ɗaukan doka ga hannunsu, lallai lallai jami'an tsaro su shiga su abin da ya dace ga lamarinsa. Lamarinsa ya shige su kama shi a ba da belin ɗinsa. Lamarin shi ya shige a kama shi a ba da belin ɗin shi. Yawwa, ba zai zagi annabi ya zo muna ganin shi ya ci gaba da rayuwa cikin iyalansa da anguwansa ba. Kun san fa wannan abu ne wanda ba abu ba ne mai yiwa. Don haka muna ƙara kira wa jami'an tsaro, laifin wannan mutumin ba laifi ba ne na a bashi belin ya ci gaba da zuwa ya ci gaba da rayuwarsa. Ku tura mu da mu da shi kotu, ya fito a danna muryansa, ya fito ya kare kanshi. Idan baya da dalili akan maganan da ya faɗa, kotu ta yanke masa hukunci wanda ya dace da shari'ar musulunci. Mu babu ma so a ɗauko maganganun malamanmu, maganganun makari da maɗatai su za a danna a masa hukunci. Da haka ‘yan uwa, mu ci gaba da haƙuri, mu bar hukuma ta yi aikinta. Muna nan muna jira, muna daku. Kuma kamar yadda na faɗa, yanzu ku ƙara fahimta, wa'annan mutanen annabi ba shi ne a ransu ba, ba shi ne a ransu ba, wato annabi ba shi ne wato suke ba shi kariya ba. Ba inda za a ce wanda ya zagi annabi ƙarara, wanda ku kun tabbatar zagin annabi ne, kuma har ku je ku yi belin ɗinsa, har ku je ku shiga, wato ku fita ku je ku karɓo shi. In dai da gaske annabin naku ne, ba a ɗaga ƙafa wani, ba a saurarawa wani. To amma duk da haka munafukan banza la'anannu maƙiya annabi he da suka zaga suka je suka karɓo shi. To wallahi bai ci bulusu ba, wallahi sai an hukunta shi. Tun da ya taɓa janibin annabi, wallahi bai ci bulusu ba. Da haka munafukai sun je sun karɓo shi, sun je sun yi belin ɗinsa, amma kamar yadda muka faɗa bai ci bulus ba. Wallahi hanyoyin suna da yawa kuma tarakun suna da yawa. Mu je zuwa da bu da ku, amma wallahi tallahi bai ci a banza, bai tafi a banza ba. Ahlus sunna wal jama'a duka mun ba da rayuwarmu da komi da kominmu wato akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka mu je zuwa. Da haka yan uwa, abin da zan yi sar mana a takaicen takaitawa shine mu ci gaba da addu'a, mu kuma ci gaba da roƙon Allah ya kwatar wa annabi hakkinsa da wannan bawan Allah ya ce. Mu ba za mu ɗauki doka a hannu ba, amma lallai za mu ci gaba da bin doka da tsari a hukumance, wato mu bar wato hukuma ta yi aikinta ta hukunta shi. Za mu ci gaba da bibiya hukuma ta hukunta shi akan wannan zagi da yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rufa mana asiri. Don haka muna kira yan uwa, duk wani munafiki da kuka ƙara ji ya ƙara fitowa ya ce muku wai annabi jallahi ne, ku tsire wa tsinanne albarka. Ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake yi. Wallahi an kama bawa Allah na, amma sai da suka je suka fito da shi. Da yake annabin ba shi ne a ransu ba. Ya kamata a tambaye su, shin abin da ya faɗa wa annabi kun yadda da shi daidai ne? Shin daidai ne? Kun yadda da shi daidai ne? Wanda duk irin munafurcin makari sai da ya fito ce yayi kuskure, duk irin munafurcin maɗatai sai da ya fito ya ce yayi kuskure. To inda da gaske ne, me za ku je ku karɓo shi? Me za ku je ku yi belin ɗinsa? Maƙiyin annabi wanda ya ci mutuncin annabi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu rasuluhu alam.